Saboda ai su ma sun hanga, sun gani, sun yi la'akari da yawan mutane da al'umma da 'yan arewa mazauna wannan yanki suke da shi, wanda inda a ce za a tattara waɗannan al'umma wuri guda, sun yi sun fi wata jihar yawa na jama'a. Saboda haka yawan mu zai tasiri ƙwarai da gaske. Duk jam'iyyar da ta karɓi bakunci da kuma yarda da mu'amala da wannan al'umma na wannan yankin, to babu makawa ina daga cikin abin da zai sama mata nasara da kuma cin zaɓe a Najeriya.
A baya can, al'ummar Arewa mazauna kudancin Najeriya, siyasar da suke yi, suna yin siyasa ce irin wadda aka ce Sir Ahmadu Bello, marigayi Sardaunan Sokoto, ya umarce su su yi, inda ake faɗa cewa ya hana su yin siyasar madoki kusa, macece a nesa. Sai dai a yanzu, ga duk alamu, musamman a kakar zaɓen shekarar 2027 mai zuwa, yayin da a nan kudancin Najeriya aka samu wasu 'yan siyasa 'yan arewa masu yin tunanin yin siyasa wadda ba ta 'yan ƙasa ba domin nema wa kansu mafita.
Wannan maganar a da ce ake cewa maceci na nesa, madoki na kusa. Yanzu duk inda muke, duk inda za ka ga Bahaushe ko ta kabila ta arewa da take Kurmi ko ƙasar Inyamurai, mu ma mun riga mun zama kamar 'yan gari, tunda akwai wanda fiye da shekara 100 kakanninsu ko 70 ma suna nan. Kamar ni yanzu a Ibadan aka haife ni, na fi shekara 45 kuma ina zaune a cikin garin Ibadan, duk babu inda ban sani.
Mun duba yanayi na rayuwa na kunci da ake ciki, ga rashin tsaro, taɓarɓarewar ilimi, ga kunci. Waɗannan ababen guda uku suna daga cikin silar da muka ga cewa wannan gwamnatin ta gaza, ba kuma za ta iya komai ba. Shi yasa muka ga cewa ba zai yiwu mu ci gaba da bin gwamnatin da ba ta da kyakkyawan manufa ba.
Mutane sun nuna ƙaunarsu da wannan sabuwar jam'iyya, sabuwar tafiya mai albarka, jam'iyyar ADC, da kuma nuna sun gaji da waccan APC dangane da mulkin kama karya da kuma rashin martaba rayukan mutane da kuma dukiyoyinsu, musamman yadda kashe-kashe ya addabi ƙasar nan, musamman ma jihohin arewa.
'Yan siyasar waɗanda suka ce a baya sun yi wa jam'iyya mai mulki ta APC aiki, sai dai a yanzu sun fice daga jam'iyyar.
Gaskiya mun daɗe muna ban jam'iyyar APC. Alƙawarrukan da aka yi wa mutanenmu, mu da muke nan Kurmi muna ganin cewa we are safe here, but amma arewacin ƙasar muke ganin cewa su ne abubuwa yake ta shafa, irin rashin zaman lafiya, tsadar rayuwa da waɗansu abubuwa da yawa suna ta faruwa a muna zuwa muna gani. To sai muga kuma abin ya fara gangarowa nan. To kaga dole mu nemo wa kanmu wata mafita.
Akwai mutane daga jihar Oyo, daga jihar Ogun, jihar Lagos, jihar Osun, jihar Delta, jihar Ekiti da Ondo, da jihar Ebonyi, da jihar Edo, da jihar Anambra da dai.